A'udhu billahi sami'il alim. Yanzu ya zauna? Min ash-shaytanir rajim. Alhamdulillahi wahada wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila middin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yayi yanzu? Na'am, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, bayan gaisuwa irin na addinin Musulunci, kamar yadda muka saba a wannan makaranta mai albarka, mukan gabatar da karatu ne duk ƙarshen wata. To kasancewan yau insha Allahu ta'ala bayan mun yi jarabawa za mu yi hutu, shi yasa muka ga ya dace mu ɗauki maudu'i mai muhimmancin gaske, mu yi karatu a kansa, shine maudu'i mai taken wace ce munafuka da siffofinta, me munafurci, sa'annan kuma wace ce munafuka a cikin al'umma, sannan wasu siffofi ne na munafunci wanda mace koda ta ce ita ba munafuka ba ce, amma wa'yannan siffofin ta siffantu da su, to ita munafuka ce. Kazalika kuma ki san munafunci gida-gida ne, akwai munafuncin da idan mace ta samu kanta a ciki yana iya fitar da ita a addinin Musulunci ma gaba ɗaya. Kenan munafunci da mata suke fama da shi a yau, wanda wasu Allah ya jarabce su da shi, munafunce-munafunce tsakanin gidajen mutane, da haɗa waje tsakanin mu'minai, da haddasa gaba tsakanin maƙwabta, dukka waɗannan abubuwan halayya ne daga cikin halayya irin na siffofin mutane ‘yan wuta. To, kazalika akwai matakin da zaki kai a cikin munafunci, wanda kin riga kin samu certificate original certificate, wanda yana iya fitar da ke a addinin Musulunci gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Wannan a yau insha Allahu ta'ala shine maudu'in da za mu tattauna a kai. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu ji, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wace ce munafuka? Yau shine lakcan mu. Yawa, ba mamaki wata ta ji da ita ake yi. To kin ga lokacin da aka yi maudu'i wa lakca sai kika ji da ke ake yi, ya gwada menene? Halinki ne. Duk wacce ba ta munafunci a nan da duk wacce sako zai kai mata, duk abin da za mu karanta za ta ji ba halinta ba ne. Amma da zarar muka ƙwanƙwasa ƙofar munafunci, sai kika ji an yanda kika san ana tsokalanki da ke ake yi, ko kika kasa zama a cikin gidanki, ki kai mari ki kai gwauro, kina ga kawai ranan gaba ɗaya wa'azin akan ki aka kare shi. Wannan ya gwada halinki ne. Me ya kamata ki yi? Sai ki gyara. Wannan shine. Lakca ne da yake damun kowa, mata yana damunsu. Duk macen da ba munafuka ba ne, an mata munafunci abin na damunta. Maza munafunci da mata suke kulla shi yana damunsu. Wanin matarsa ce, yana zaune da ita, tana haɗa wajen ba inda ya iya. Yayi, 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 iya nashi abu ya gagara. Me dalili? Saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba shi da ikon ya shiryar da ita sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari shiryanta. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wace ce munafuka? Siffofin munafunci. Kazalika mata a nisanci munafunci. Insha Allahu ta'ala wannan shine Lakcar mu a yau kuma muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkanin kurakuran da za mu ji wanda muka san muke aikatawa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah kar ya sa mu cikin al'umman da idan aka musu gyara suke ɗaukan wata sabuwar hanyar barna kuma. Dan akwai wacce kin riga kin san ita fa istahwaza alaihimu shaytanu ne fa ansahum zikrallah. Malama, ku saurara. Istahwaza alaihimu shaytan fa ansahum zikrallah ne ita. Shedan ya gama da ita, fa ansahum dhikrallah. Shedan ya mantar da ita gaba ɗaya ambaton Allah. Da haka lokacin da ta ji wa'azi, maimakon ta ɗauka ta gyara, a'a, to daga lokacin take sake sabon ɗan ba na munafuncin da kuma neman wani tactics na rayuwa. To amma mu hakkin da yake kanmu shine mu haska muku ita, shine a haska miki hali irin nata. In kin ga dama kika ɗauka, sai ki tsira a nan gidan duniya da lahira. In kin zauna a cikin irin halin da take ciki, to ke da ita ana ji muku tsoron lahiran ku gaba ɗaya. Allah ya kiyashe mu. Wannan zai kai mu zuwa ga fahimtar, insha Allahu ta'ala, menene munafunci. Yayin da muka ce wace ce munafuka da siffofinta, wannan ne zai taimake mu wajen yin ta'arifi akan meye munafunci, abu na farko. Kazalika wasu siffofi ne na abin da ya shafi wato ainihin munafuka. Abu na gaba, yaya ake yi mace ta samu kanta cikin munafunci? Kazalika, ta yaya za a yi kina munafuka a yanzu ki bar munafunci? Wayannan su ne abubuwan da insha Allah ta'ala za mu tattauna a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci. Munafunci. Kalmar munafunci kalma ce da ta yawo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi abin da ayoyi masu yawa dangane da abin da ya shafi munafunci. Idan kika duba Suratul Baqara, shafi na 2, shafi na 3 kenan, shafi na 2 a cikin Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya ce a cikin zuciyarsu akwai wata cuta, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan cuta din. Kenan ashe munafuka da take fama da cutan munafunci, maimakon ta samu waraka lokacin da take gudana a cikin munafuncin, Allah daɗa mata cutan yake yi. Shi yasa duk yadda ta haɗa munafuncin a nan, idan aka fito da ita ta ji kunya, maimakon ya kamata ne ta mene? Ta bari. A'a, sai shedan ya ƙara mata wayi, haɗa wani a gaba. Maimakon yayin da ta ji kunya a nan wajen ta haƙura ne ta bari, sai a wayi gari mene? Ƙoƙari shedan zai sake mata wani sabon wahayi. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim. Kai, daga cikin matan fa da suka yi kwas a munafunci, akwai wacce ta fai wani munafuncin ne ta haɗa waje, yayin da kika je warware wani munafuncin, kuma wani munafuncin da ta haɗa miki. Saboda yadda ta kai makura wajen iya gulma da kisisina da haɗa waje. Ta iya yiwa ta ci namanki, ko ta yi gulmanki, ko ta munafunce ki, ko ta ɗauki magananki ta kai wani waje. Yayin da kika je bincikenta akan haka ya faru, sai ta ɗauko maganan wata kuma ta gaya miki, ai wance ma lokacin da aka yi kaza da kaza, ai lokacin an yi kaza. Kin je warwarewa ne fa ki mata nasiha, amma kuma tana haɗa ki da mene? Tana haɗa ki da sabo. To wannan shine kaiwa makura waje macewan zuciya, shine fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zuciyarta Allah Maɗaukakin Sarki ya sa akwai wani cuta, maimakon ta ƙaurace ma wannan cutan sai ta ci gaba da gudana a ciki, sai Allah ya ƙara mata. Allah ka raba mu da cutar munafunci. Don haka malaman musulunci suna faɗa, suna cewa abin da ya shafi munafunci, suka ce kalimatun ne ƙabihatun bila shak, kalma ce mai muni wanda babu shakka a ciki. Ana ce munafuka, ba wacce take mene take murna dan an ce mata me munafuka, saboda ta riga ta san mummunan kalma ne. Kazalika in aka siffanta ta da siffan munafunci, sai kaga tana ƙoƙarin ta zara kanta, ta tare da fa ita kanta ta san munafukanci, ita kuma ita ta hada munafuncin, amma kuma ba ta so a ce mata me munafuka.
To shine malamai suke cewa kalimatun ne qabihatun bila shak. Kalma ce mai muni babu shakka a ciki. Sai suke cewa wa laqabuha shine harbun nas minha kalafzin. Laƙabin wannan kalman kowa daga cikin mutane yana ƙaurace masa. Yanzu mutum ne munafiki, mace ce munafuka a cikin anguwa, amma idan har da zaki mata laƙabi da wane, da sarkin gurmi ko kuma mene sarauniyar gurmi, ko ki kira ta da suna shugaban munafukai, za ta yadda? Duk da cewa fa ta san sana'anta ne munafuncin. Laƙabi ne wanda kowa ke ƙaurace masa, kuma kowa na gudun wannan munafuncin. Saboda haka kalma ce mummuna wanda idan aka ambata wa mutum shi kusan an mene an gama da shi. Sai suka ce menene shi? Shine suka ce munafunci shine huwa izharul Islami wal khairi. Shine mutum ya bayyana musulunci da alkhairi a fili dangane da mu'amalansa shi da musulmai ƴan uwansa. Na ce muku akwai munafuncin da idan mace ta doge a cikinsa tana fita a musulunci. To ita akwai munafuncin da wannan munafuncin ya kai ta zuwa ga izharul khairi, bayyana alkhairi tsakaninta da ƴan uwanta mata a cikin anguwa. Za ta gwada miki ina tare da ke, a ai wallahi zo mu yi taɗi, ai wallahi kaza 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 kaza, in ina da ɗan guntun abu ma zan baki. Amma mene? Zuciyarta a baki kirin yake dangane da wa? Dangane da ke. Kina tafiya kuma za ta sa ƙasar ɗinki. Za ta yi ta ƙoƙarin ta bugi cikinki, sai ta baki labarin, sai ta mene, sai ta samu labarin gidanki. Daidai lokacin da in kika ɓoye baki bayar ba, ita za ta iya baki labarin gidanta don ta samu na gidanki. Ita ta yadda ta aibanta mijinta, ta zage shi, ta ci mutuncinsa, ta ce bayi ba su abinci, ta wulaƙanta shi don ta samu mene liket daga wajenki. A yayin da kowa a cikin anguwa na kallon mijinta a matsayin mutumin banza, alhalin wal aksu sale ba haka ba ne. A tana yin hakan ne dan me? Dan idan ta faɗi aibinta da aibin gidanta, daga nan ne ita kuma za ta samu aibin da ke za ki faɗa na gidanki dan ta yaɗa a anguwa. Sai ki ce menene riba a cikin haka? Me ribanta akan haka? Me zai faɗi ta ɗauka? Wani riba take samu a ciki? Wani riba take samu a ciki? Shine abin da ake kira da suna izharu alhaqi wal khairi wa ibtanu ash-sharri. Shine da ta bayyana miki alkhairi, ina tare da ke, ai muna tare, haba kawalli, ai haba kaza. Yawa. Amma me? Amma zuciyarta ita kadai ta san me ta kullata dangane da ke. Abin da take buƙata shine faduwarki. Abin da take buƙata shine sunanki ya ɓaci. Abin da take buƙata shine ta ɓata tsakaninki ke da mene da sauran duk mutanen da kuke mu'amala tare da su. Wannan shine sharrin munafiki da munafuka a cikin al'umma. Allah ya kiyashe mu. Na san kun san ai ana haka. Shi yasa kowa kada kai take yi, saboda kin san hakan ne. Haka abin yake. Shine Allah ya sa mu gane. Don haka malamai suka ce summiya bidhalik, suka ce munafunci an kira shi da suna munafunci ne li'annahu yadkhulu fi shar'i min babin wa yakhruju minhu min babin ukhra. Saboda mutum, malama ku saurara mana, saboda mutum yana iya shiga ta babin alkhairi ta nan inda kike kallo, za ta shigo miki ta nan gefen ne da babin alkhairi, amma kuma ta can fa sharri ne take nufin ki da shi, sharri ne take nufin ki da shi. Shi yasa kin gani magabata na ƙwarai irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, har suka mutu kowa a cikin su tsoro yake ji akan munafunci, yana tsoron kada Allah ya sa ni cikin munafukai. Saboda sharrin munafurci da kike kallon sa bala'i ne a cikin al'umma. Ba abin da ke hana mutane su zauna lafiya irin abin da ya shafi munafunci a tsakaninsu. Kin ga munafunci, kin ga hasada, kin ga jahilci, in ya haɗu akan waɗannan abubuwan to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin ga duhun jahilci, duk bala'in da muke ciki a Najeriya duhun jahilci yana cikin abin da ya jefa mu a ciki. Kin ga munafinci, ki kiyaye munafunci. Hasada, ki kiyaye hasada. Wayannan abubuwan su suke gadar da barna da bala'i a cikin al'umma. Su suke sa Ke hankalinki ba zai kwanta ba, ita hankalinta ba zai kwanta ba, kuma za a haishe dan ya samu daman da zai ta yaɗa barna a cikin ku sakamakon wayannan abubuwa. Da haka wajibi ce kowace a cikin mu ta nisanci wayannan halayyan, ta nisanta. Allah ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki yake faɗa, innal munafiqina humul fasiqun. Allah ya ce kaga munafukai fasikai ne. Shi yasa idan mace ta zamo munafuka, ta zamo a cikin al'umma, ta hada wancan da wannan, ta hada wancan da wannan, ta hada wancan da wannan, ba yadda za a yi kira ba ta da yawo wajen bokaye da sihirce sihirce, bai yiwuwa. Kin san dalili? Saboda ta watsar da imaninta. In dai ta ɗauka wa kanta munafunci, ta haɗa wancan faɗa da wannan, ta haɗa wa'yancan da wannan, ta tsallaka can gidan ta haɗa wannan, ta tsallaka nan gidan ta haɗa wannan, kai gidanta ma bata bari lafiya ba. To dole ki samu tana mu'amala da bokayi, saboda ta zama fasika, ta zama fasika, ta zama fasika. Allah ka raba mu da cutar munafunci, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka duk cikakken duk wacce ta sayi satifiket na munafunci, a kullum idan bata fito daga gidanta ta je ta naɗa wani munafuncin ba, ba ta jin daɗi. To ku gane cewa ai ta fita akan tsari na musulunci gaba ɗaya, ta zama fasika. Akwai wacce fa idan gari ya waye, wallahi idan bata tsallaka gidansu wance ta kulla wani abun ba, wallahi ba ta jin daɗi. Ba abun da ke mata wahala a rayuwarta irin me? Irin ta zauna a gidanta. Ba abun da ke kuntata mata irin gari rana ya fito ya faɗi bata ce wance ta yi kaza akan kaza ba. Wallahi wannan cuta ce, ba ƙaramar cuta ba. Ki wanke zuciyarki, ki nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yafe miki akan wannan bala'in, dan musiba ce wannan, wallahi musiba ce. Shi yasa duk wanda Allah ya jarabce ta da wannan, ba wai gaba shine mafita tsakanin ki ke da ita ba. Me ya kamata ki mata? Addu'a. Wallahi addu'a ne ya kamata ki mata, ba gaba ba. Dan ta jarabtu, ta jarabtu, ta shiga cikin bala'i, musiba ya same ta, musiba ya same ta. Mace ta zama munafuka, a ƙulla wancan, warware wannan, a sunce wancan, ki ɗaura wancan, a ware wannan, ki ƙulla wancan. Aikin ki kenan kullum, duk sati sai an samu munafuncin da zaki ɗaura. Duk sati na Allah. Me kike nema a rayuwa? Me kike nema? Itikadi, munafunci na kuduri a zuciya. Duk wacce take da irin wannan munafurcin, to kin shiga uku. Shine wa huwa nifaqul akbar, shine munafunci babba, alladhi yudhiru sahibuhu al-islam, me yin sa yakan bayyana musulunci, wa yubtinul kufur, sai ɓoye kafirci. Tana bayyanawa tana tare da ke, in kika ga ta ɗauki buta za ta yi sallah, ta ga mata ne a gidanta. In aka je gidan biki kika ga za ta yi sallah, to ta ga mutane ne, amma a gidanta ba ta sallah. In za ku zauna da ita tun safe, in baki ce mata ana gulma ana munafunci, in za ku kai bayan la'asar, in baki ce wance za mu yi sallah ba, ba za ta taɓa ce miki karuwan sallah ba, don ita ba yi take yi ba. To wannan kafircin da kika kudurce na ba sallah a zuciyanki, wannan kafirci ne, munafunci ne na kafirci. Kina bayyana musulunci, amma a gefe guda menene? Arniya ne ke, arniya ce ke, ke ba musulma ba ce. Duk wanda baya sallah musulmi ne? Ke da ba kya sallah, yaushe ake miki fatan daki bar munafunci? Manzo Allah ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, faman taraka ha faqad kafara. Alƙawarin da ke tsakaninmu da wayanda ba mu ba shine sallah. Duk wacce ta bar sallah ta kafurta, ta kafurta. Ke arniya ce, tunda ba kya sallah dole ki ta kulla munafunci a anguwa. Rike sallah ko Allah zai dan wanke zuciyarki. To saboda haka wannan munafuncin kafirci ne. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa yana daga cikin su'ubatu amril munafiki takmunu fi sirriyatihi allati la ya'lamuha illa Allah.
Wanda fa ya kware wajen munafurci yakan ɓoye abu a zuciyansa wanda wallahi ba wanda ya isa ya sani sai Allah. Wallahi tana nufin ki da sharri, ba wanda ya sani sai Allah. Wallahi tana iya kulla miki abin da da daure ki, ba wanda ya isa ya sani sai Allah. Saboda haka shi yasa aka ce miki wancan munafuka ce, to yi ƙoƙari ki haihata haihata da ita. Ki hannun riga da ita, in ta zo ƙofar gidanki tunkuɗa kofanki. Saboda manzo Allah ya ce miki la tashab illa mu'mina, kada ki taba kawance sai da mu'mina. Kar ki bari munafuka ta dinga shiga gidanki. Kar ki bar munafuka ta taka gidanki. Kar ki bari. Zungura ƙeyanta. Zungura ƙeyanta. Shine. Saboda haka matakin munafunci idan mace ta kai, wallahi ba wanda ya isa ya san menene abin da ke cikin zuciyarta, wallahi sai Allah. Sai Allah. To shi yasa Allah da ya tashi ba da labari wa manzon Allah sai ya ce masa, ya manzon Allah, sai ya ce masa walau nasha'u la arainakahum. Allah ya ce da mun so sai mu gwada maka munafukan a cikin ku. Akwai munafukan sai mu gwada maka su. Inda Allah yana so ya gwada munafiki kai tsaye a ambaci sunansa a zamanin manzon Allah. Shi yasa mu yanzu ba za mu ambaci suna ba, amma in halinki ne aikin sani. Abin da ya kamata shine mene? Ki gyara. A lokacin da manzon Allah munafukai suka sa shi a gaba, da Allah yana so sai ya sa duk wani munafiki sai a rubuta sunansa a goshinsa. Wane munafiki ne, yana shan kwana sai a ce ga su can. Yawa. To amma sai Allah ya ce walau na sha'u la arainakahum. Allah ya ce da mun so sai mu gwada maka su, fala araftahum bisimahum, sai ka gane su da mene? Da alamunsu. Amma Allah ya ce masa wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce wa manzon Allah yi haƙuri, wala ta'rifannahum, da sannu da ka gane su fi lahanil qawli, cikin shaguben zancen su. In ta zo tana miki magana, wallahi ni bata fahimce ni ba ne, ni wallahi ba a yi kaza da ni ba, ni kaza kaza kaza, ana haka tana tsallakawa, to kuma za ta yi ta haɗa wani. Tana barinki za ta haɗa wani a gaba. Shine wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, zaka gane su ne cikin shaguben zancen su. A shaguben zance ake gane munafuka. Ita kullun ita ce akan daidai, ita kullun ita ce ake cuta a gidanta, ita kullun mijinta ita yake damfara, ita kullun mijinta ita yake zalunta. Munafuka ce, hana ta shiga gidanki. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, zaki gane ta ne cikin shaguben zancenta. A cikin zancenta ake gane ta. Da haka duk yadda kike ganin kina da wayo, duk yadda kike ganin kina da wayo, wallahi munafuka tafi karfinki. Duk wayonki. Shi yasa tsakaninka da munafiki addu'a, kuma kar ka bari ya kusance ka. Kar ka bari ya kusance ka. In ba haka ba, wallahi kafin ki ankare aurenki ya fara lagalaga, ki kasa gane ta ina matsalan yake, wallahi ita ce. Ita ce. Ita ce. To saboda haka ya kamata lalle ku san cewa wannan munafuncin yana iya cire me mutum a musulunci. Munafunci na gaba shine munafunci wanda baya cire mutum a musulunci, shine munafunci wanda ba na kuduri ba ne, na hada waje. Wanda manzo Allah ya faɗa ayatul munafiki iza hadasa kazaba, tana yin magana za ta yi me? Wa iza wa'ada akhlafa, duk alkawarin da kuka yi da ita na daki zo ki karɓi kuɗinki, za ta iya cikawa? Ba za ta iya cikawa ba. Wa iza atumina khana, in kika yi taɗi da ita kika ce mata amana, tsallaka makwabta ki ji. In kina so ki gwada ta ce mata amana. Wa iza atumina khana, kina magana da ita kika ce mata amana, to saurara ki ji. Da Allah dan zaga ki tambaya ki ji a makwabtanku. Sai dai ki ji an ce ashe wance kin yi kaza ne ashe? To wannan bala'i ne a cikin al'umma. Musiba ce wannan. Allah ya sa mu gane. Ya kamata ku sani siffofin munafukai. Idan mun ji nau'in munafunci, akwai wanda yake cire mutum a musulunci, akwai wanda baya cire shi. To ga siffan munafuka nan. Ba za ki taɓa gane munafuka ba Ki riko da wannan siffa. Munafuka ta fi ƙarfinki. Duk yadda kike tsammanin kina da wayo, kina ganin kin ƙware wajen sanin mata ko da shekarunki, wallahi idan munafuka ta yi beating ɗin mind ɗinki, duk shekarunki sai kin ga cewa cabɗi, lalle wance eh ce. Wallahi. Shi yasa iyaka tsakaninki da munafuka addu'a. Addu'a, kuma karki kusance ta. Duk yadda kika kai da wayonki, kina ganin haba, ai ni na fi ƙarfinta, ai na santa, ai ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ai labari ya zo min, ni ina kawance da ita ne saboda kaza. Ina jira lokaci, ran da ta kifa ki, ranar da ki gane cewa ashe fa munafuka lalle munafuka ce. To daga cikin sifofin munafunci akwai tarkul ihtida'i bil wahayi. Duk yadda ka mata wa'azi, duk yadda ka mata wa'azi, wallahi ba za ta ɗauki maganar manzon Allah ba. Siffan munafukai ne wannan. Wallahi ba za ta taɓa ɗaukan maganar Allah ba. Ga misali guda da zan baku a anguwan nan. A anguwan nan fa muka zo muka yi magana akan haɗa daban mata da ake yi. Amma sai gashi wata mara kunya, wata mara kunya, na yi magana a masallacin nan. Malam Aliyu Gani ya yi magana akan haɗa daban mata da ake yi. Malam Bashir ya yi wa'azi akan maganar daban mata. Sai gashi ta turo da saƙo. Yawa, ita ta fi ƙarfin maganan Allah da manzansa ya lankwasa ta, ba wanda ya isa ya hana ta. Muka ce to ga hanya. Bismillah. Fa'iza ashe rashin kunyan na ƙarya ne. Ashe rashin kunyan na ƙarya ne. Wai a miki wa'azi akan cewa ki daina haɗa daban mata a anguwa, wai ki tura da saƙo masallaci. A faɗa wa Allah a masallacinsa, ba wanda ya isa ya hana ki a anguwan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku za ku yi mamaki? Me? Saboda munafunci. Siffan munafiki na farko shine faɗa da me? Faɗa da Allah da abin da Allah da manzansa yake faɗa. Na ba faɗa da malami ba mafita ba ne a wajenki. Shi fa naman malami guba ne da shi, ba a ci a zauna lafiya in baki sani ba. Ki tambayi kakanninki, za su baki labari. Duk mutumin da aka ce miki malami ne yana koyarwa, to faɗa da shi ba riba. Wallahi azimu. Ko malamin nan ɗan bid'a ne, idan kika ga mutum yayi faɗa da shi ya zauna lafiya, to karantarwa yake yi. Malamin da ke karantarwa ya faɗa da malami ɗan bid'a shine yake zama lafiya. Yawa. Amma faɗa da malami, bari gaya miki, ki sauke makamanki. Wallahi ki sauke makamanki. Naman malami guba ne da shi. In kika ci, kin ci masifa. Wallahi kin ci masifa. Ke da zaman lafiya ya kare a rayuwarki. Shine. Yawa. Saboda ba a taɓa samun al'umman da suka ɗauko faɗa gadan-gadan da malamai suka share ba. Babu shi. Kuma a kanki ba za a yi ba. Ba za a yi a kanki ba. Yawa. Da haka mafita ɗaya kuke da shi. Mafita ɗaya kuke da shi shine in an gaya miki Allah ya ce, kar ki zauna kina kallon shekarun wai malam wane, ai ba wani shekaru yake da shi ba, ai maganganu ne kawai, ai kaza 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 ne. To ko ke kika yanke wa ƙasa cibi, abin da ake faɗa miki saƙon malamin ko saƙon Allah yake gaya miki? Saƙon Allah yake gaya miki, sauke makamanki hajiya. To yana ɗaya daga cikin siffan munafurci shine zaki ga mace in ta zama munafuka, duk abin da ka faɗa na ayan Allah faɗa take da shi. Za ka faɗa mata saƙon Allah sai ta juya ta koma ta faɗa a kanka. Sai ta ce kaza ne, ai shi ma kaza yake yi, ai shi ma kaza ne. Ina ruwanki da maganar malam? Ɗauki abin da, ina ruwanki da rayuwar malam, ɗauki abin da malam ya faɗa. Kawai shine. Ba a yin hukunci da maganar malami, ana yin hukunci ne da ana ba a yin hukunci da rayuwar malami, ana hukunci ne da maganar malam. Wannan shine. Wannan shine. Yawa. Saboda haka faɗa na siffa na farko na duk wata munafuka shine faɗa da addinin Allah, faɗa da ayoyin Allah. Faɗa da ayan Allah. Malamai suka ce almunafiquna jami'an muttafiquna ala hadha al-amr. Duk wani munafiki ya haɗu akan faɗa da ayan Allah, saboda yana kallon ba abin da ya zamo kishiyarsa a rayuwarsa irin ayan Allah. Hadisin manzon Allah. To alhamdulillahi, a anguwan nan muka fito muka ce mata su daina yawo, kowa ta zauna a gidanta. Ki ji tsoron Allah, ki daina haɗa daban mata a anguwa. Ki ji tsoron Allah, ki riko da Allah Maɗaukakin sarki, ki san Allah na kallon ki.
Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ki zauna a gidanki. Sai gashi kika turo sako masallaci a gaya wa Allah a ɗakin sa ba za ki daina ba. To sai ga dole ta zo na dole ki zauna a gidanki. A dole ta zo mana. Dole ai uwar naki ko? Yawa, wai ashe bari ba shegiya ba ne da wai ne? Da ubanta ko? To ana haka kawai sai gashi matasa suka sarkafi shiga gidan mata. Lokacin da kika fito kika haɗa daba kina gulma, kina ta munafunci, su kuma sai su tsallaka sai su yashe zannuwanki. Dama shi Allah haka yake. Ko ki dan Allah ki samu lada, yanzu duk wanda ta zauna a gidanta saboda kar a sace zannuwanta ta yi dan Allah. Kina da lada? Ya kike ji da lokacin da aka yi miki wa'azi akan zauna a gidanki? Da kin zauna fa, ga lada, ga mutunci. Yawa, ga lada ga mutunci. Amma yanzu ko ba dan Allah ba, kina fitowa kina gulman ne kina tunanin gidanki. Yawa, kina gulma kina tunanin gidanki. To shi Allah haka yake. Alhamdulillahi Allah ya kawo mana sauƙi. Ranan da muka zauna ake magana a anguwan na kan cewa a dinga faɗa wa mata su dinga zama a gidansu, saboda yanzu wasu matasa suna leƙawa gidajen mutane, sai sun fahimci mata sun fito suna gulma akan kwana, sai su tsallaka sai su je su shiga gidansu yashe gidan. Na ce alhamdulillahi an zo wajen. An zo wajen hajiya, ai faɗa ya ƙare. Fito ki yi gulman. Haɗa daba. Mu dai muka ce ba a isa a haɗa mana daba a filin masallacinmu ba, abinda muka faɗa kenan. Ba a isa ba, saboda ba zai yi fili na masallaci kuma a haɗa a wajen ne zai zama sansanin munafunci ba, ba zai yiwu ba. Idan mace tafi ƙarfin mijinta, to ba tafi ƙarfin hukuma ba. Shine na ce duk namijin da ba zai iya danna matarsa ta zauna a gidanta ba, to ya tanadi kuɗin beli. Shine. A'a, ya tanadi kuɗin beli hajiya, sosai ƙwarai da gaske. Ni kuma na rantse da Allah ko matata aka kama in dai tana ta haɗa daba akan abin nan, wallahi ba zan je karɓo ta ba, sai dai ta nemi mai cire ta. Sosai ƙwarai da gaske. Tunda mun riga mun faɗa kan cewa duk wata mata ta zauna a gidanta, ku daina haɗa daban mata a cikin anguwa. Kika ɗauki inadi akan sai kin yi, idan aka kama ki tunda kin fi ƙarfin mijin, sai ya tanadi kuɗin beli ya je ciro ki. Shine kawai. Yawa. In ta miki zafi ki zauna a gidanki. In ta miki zafi ki zauna a gidanki. Ki faɗa da wahayin Allah, ki faɗa da hadisin manzon Allah, kuma ki zo ki zauna a gida don tsoron zannuwanki. Akwai lada? Allah ya sawake. Allah ka raba mu da sharrin munafunci. Duk wata munafuka wannan simanta ne. Da ta yi faɗa da ayan Allah, ma idan dole ya zo mata dole da ta yi. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik. Allah ya ce, ashe baka gani ba ya manzon Allah, waɗanda suke cewa sun yi imani da abin da Allah ya saukar a gare ka, wa ma unzila min qablik, da abin da Allah ya saukar ma waɗanda suka gabace ka, amma yuriduna an yatahakamu ila tagut, abin da suke buƙata shine ko da yaushe a musu hukunci irin hukunci na jahiliya, irin na dagutu. Ta ga matan kristoci suna yawo suna hada daba a tsakanin anguwa, ita ma so take a bata ta yi haka. Mun ce kar ta yi haka kuma ta kama zagin mutane. To mu alhamdulillah, mu da yake zagi dama ya zamo riga da wando da yar ciki da hula da muke sawa. Wallahi zagi ni baya cikin yanzu abin da yake damuna kwata kwata. Yawa, saboda duk wanda ya san kalan karantar wanda nake yi ya riga ya san ni da zagi mun kulla. To amma ya rage ne da wani abu? Babu ranan da ba za a samu wanda za su zage mu ba. Saboda me? Saboda da ka taɓa bid'a, zaka ce Shehu Inyasi ba a bautansa, zaka ce Shehu Tijjani ba a bautansa, zaka ce Shehu Tijjani dan 419 ne, to shikenan gaba ta kullu tsakaninka kai da kowa. Duk wani wanda ya ɗauki Shehu Tijjani a matsayin Allah, to abokin gabanka ne, abokin gabanka ne. To mu zagi ya zamo kusan riga a jikinmu, amma mun yi imani da abu ɗaya, shine mene? Bishiya mai ƴaƴa ita take shan me? Ita take shan jifa. Yawa, ai in kika ga ana jifan mutum, yana da abin da za a menene? Yana da abin da za a jefa ne. To yayin da kika ga ba a jifan mijinki, bai ɗauko hanyar da za a jefe shi ba ne. Ko yau ya kama wannan hanyar, shi ma za a masa ta uwa ta uba. Yanda kike zama ki zagi mijin wata, to haka ke ma in mijinki ya kama wannan damuwansa jama'a su gyaru ne, wallahi zai sha wannan zagin. Haka abun yake. Ba wanda ya fi ƙarfin in dai ka kama wannan hanyar, to za a zage ka, za a ci mutuncinka. Yawa, amma ni dai na yi imani da abu ɗaya shine, Mutum ko na shan giyan burkutu ya gama zaginsa daga inda yake ne. Amma yadda kake jin ɗan yau ne kai, ni ma haka ɗan yau ne ni, a wannan zamanin aka haife ni. Ba na cikin al'ummar da zaka ci mutuncinsu a gaban idan sun ƙyale ka. Allah bai yi ni da wannan hakurin ba. Amma duk abin da zaka faɗa daga nesa ya kare a kanka. Amma duk dujal ɗin da ke yawo akan mutum ya ce zai zo gaban idanu na, to a ranar zan gwada masa na fi shi tsananin tsaurin kai fiye da yadda yake tsammani, ƙwarai da gaske. Amma duk maganganun da zaka yi daga gefe da munafunce munafunce, ka je ka kare shi. Amma ranar da aka gane ni ma dan yau ne, shine a ranar da mene ka tsaya gaban idanu na kace ranar zaka gwada mun kai ma dujal ne, to daga ranar zan sauke maka dujal ɗin da suke kanka, ƙwarai da gaske. Saboda haka masu zagi su yi zagi, mu mun san ai muna da abin zagin ne shi yasa ake zagi. Duk wanda ba shi da abin zagi ba za a zage shi ba. Kuma mun gode wa Allah da baki isa ki buɗe baki ki ce an je ƙofar gidanku ne aka tambayi mijinki ko aka roƙe shi wani abu ba, don haka bari ki samu abin zagi. A'a, zagin akan me yake karewa? Dan na ce miki Allah ya ce, shikenan. Wallahi ki yi, wallahi bari in ƙara miki ma wani na yau ki samu na zagi a yau. Yawa, saboda in ba a yi zagin ba, ba ma jin daɗi mu. Yawa, in kika ji anguwan ya cika da zagi, kawai an zo an sa mutane kaza, alhamdulillah, sako ya isa kenan. Eh, saƙon ya isa, ta tabu yadda ya kamata. Shine yawa. Amma in baki zagi ba, a da saura, da saura. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka malama, ki bi Allah kawai, ki bi Allah. Duk yanda kika kai da tsaurin kanki, baki fi ƙarfin Allah ba. Ai na faɗa nan nace duk wanda take ganin ba za ta bi Allah ba, Allah yana da hanyoyin kamu da yawa. Yanzu dan ki zauna a gida, ba gashi Allah ya turo matasa suna tsallakawa gidajen ku ba? Dole ki zauna dan Allah. To haka kuma in kika ce munafuncin ne tsakanin gidajen mutane, an hana daban anguwa, bari ki shiga gidajen mutane yanzu, to akwai infection wanda bai jin magani. Yawa, shi kuma yana nan, Allah madaukakin sarki zai tura shi zuwa gare ki. Akwai mayu suna nan, in junin ki gulma ne, kina shan kwana nake haɗu da ita, yadda ɗauke kurwa, sai mu ga yanda kuma za a kare. In kin ki wannan, akwai aihuwa, sai kin zo aihuwa, sai Allah madaukakin sarki ya toshe bakin mahaifan, sai ki sati kina naƙuda. Duka wannan yana cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki idan ka ce ba za ka masa, in ka ce ba za ka bi maganansa ba, ba za ka bi maganan annabinsa ba, to yana da hanyoyin kamu da yawa. Shi yasa yau mata da yawa suke cikin jarabawa, ta kasa gane menene matsalarta domin ta gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka raba mu da munafunci. Abu na biyu, duk wani munafiki siffansa ne ya duru ma'a masalihihi, yana ɗaukan abin da zai zamo maslahansa ne. Wallahi idan kika ga tana bibiyanki, to tana binki ne saboda wani abu da take amfana dangane da ke. Maybe wala tana roƙonki, da Allah dan taimaka min da gari, ba ni magi, ba ni aran gari, ba ni kaza, ba ni kaza, taimaka min da zani, kai wannan takalmin ya min kyau, ba ni. Yar ba ni ba ni ce, ta duru baina maslahatiha. In kika ga tana binki 100%, to tana menene? Akwai abin da take nema a wajenki. Wannan abun in baki bayar ba fa, ki ɗauka inda wallahi yanzu za ta tambayi zani ki bata, ta tambayi hijabi ki bata, ta tambayi gari ki bata, ta tambayi sabulu ki bata, sai ta zo ta ga takalmi ta ce dan bani takalmi, ki ce a'a. To ba a ranan, a satin gaba ɗaya a anguwan ranan munafincin ki akan ki zai kare. Wannan shine ya duru ta duru bai mina maslahatiha. Duk wani munafiki da ke gani, lamarinsa na rayuwansa tsakanin kai da shi yana gabatar da ita ne saboda maslahansa, ba saboda ke ba. Shi yasa kin ga Hausawa suna da wani karin magana mai kyau, suka ce munafinci dodo ne, sai suka ce yakan ci me? Yakan ci me shi. Kin san ma'anar wannan maganan? Yau inda a ce miki kina tare da munafuka, duniya ta yadda da munafuncinta, mijinki ya ce ba ni son mu'amalanki da wance, kika ki yadda, kika koma kina mu'amala tare da ita. Saboda me? Saboda kina ganin ai ana tare, ai kawalli ce. To jira lokaci, za ta cinye ki wata rana. Munafuncin nan sai ya zo ya cinye ki har cikin gidanki, har falanki. Sosai haka abin yake. To ki ɗauka wa kanki, duk wata munafuka tana rayuwa ne ƙarƙashin maslahanta. Tana rayuwa ne ƙarƙashin maslahanta. Tana rayuwa ne ƙarƙashin maslahanta. Allah ya sa mu gane. Shi yasa Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka ga wayanda suka yi imani, in ta ganke ta ce ah wance wallahi muna tare, yaya kaza kaza, yaya gida. Wa idza khalu ila shayatinihim.
Amma fa shedan din yana mata wahayi. Qalu, sai ta ce inna ma'akum innama nahnu mustazi'un. Tana koma wajen ɗayar kawarki, sai ta ce a na yanzu na haɗu da wannan jakan, wallahi kafa ta duk da abin nan farisol in gaya miki. Hijabin ta roɗa roɗi. Yanzu ba kuka rabu kuna dariya, tana shan kwana kuma abu na daban da ta faɗa. Sai ta ce inna ma nahnu mustazi'un. Kuna zuwa inda za ku haɗa ta kusa ta tsakiya, wai me kika faɗa mun ɗazu? Sai ta ce a haba da Allah, ai wasa ne. Inna ma nahnu mustahzi'un. Sai ta ce miki ai wasa muke yi. Wai haka ne ko ba haka ba ne? To wannan shine illan munafiki dangane da mu'amala tare da shi. Daga cikin siffan munafunci kenan. Allah madaukakin sarki ya raba mu da sharrin munafunci. Allah ya ce alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fatuhun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Idan ta ga kin samu wani yalwa, mijinki yayi tafiya ya bar kuɗin cefa na enough, sai ta rabe ki. Tana lakata, tana kalata, tana kalata. Yawa. Yana dawowa lokacin babu mene, babu tasi a mene a hannunki, sai ta tsallaka, sai ta kama kawance da wata a gefe. Kuma sai ki dinga tafiya can sirrin gidanki lokacin da mijin nan baya nan, sai ki tafi can kina ji, ai wance ta yi kaza kaza, gaya miki wani lokaci ma har kaza, har cika mata ma kuɗi dai, har kaza kaza. Kuma alhalin zaman da kuka yi kalata take yi. To sabanin labarin da zaki ji a gefe. Ke hajiya, kin san Allah, kin ga munafuka? Kawai ki iya kanki da munafuka. Shi yasa duk mutumin da bai san Qur'ani ba bai san munafiki ba. Duk wanda ya san Qur'ani kuma to wallahi kallon munafiki kawai yake yi. Shine. Saboda babu wayanda suka ba wa manzon Allah matsala a rayuwarsa irin munafukai. Irin munafukai. Kai munafukai fa an kai ma matakin munafukai ne, kun san suka da haɗin bakin su aka yi sihiri wa manzon Allah. To munafiki ya je ya yi sihiri wa manzon Allah, ke ki yi tsammanin munafukarki ba za ta iya miki sihirin ba? Eh? Kina ga ba za ta iya miki ba? Wallahi tunda munafiki yayi sihiri wa manzon Allah, to munafukarki za ta iya miki sihiri. Munafukarki za ta iya miki sihiri. Allah ya sawake. Sai su ce wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastawiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Idan ya kasance suka ga wani rabo daga wajen wata, sai da ce aba ai wancan dama kawai ni in banda tsautsayi ma ai ba sa'ata bace, yaushe ma za a ce in yi kawance da ita, ai tsautsayi ne, ai kaza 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 ne. Sai Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Allah ne zai hukunci a tsakanin ku ranar tashin alkiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Amma ku gane, duk wani munafiki Allah bai sanya shi yana da matsayi da wani madogaro akan mumini ba. In kina so ki sha, kina so ki iya da duk wata munafuka, to ki zama mumina. Amma ana yawon cin naman mutane tare da ke, ke ma ba za ki tsira ba. Allah ya ganar da mu. Siffa na uku, al-ifsadu fil ard. Duk wata munafuka tana yada barna a doron ƙasa, tana fito da matayen mutane daga cikin gida, tana koya musu zuwa gidajen bokaye, tana koya su musu mu'amala tare da bokaye. Da ki samu wannan halinta ne, yaɗa barna a ina? A doron ƙasa. Tana koya musu ha'inci, tana iya sa mata ta je ta sato zaninta ta bata, ita ce da ta zama matakala na sayar mata. Yawa, tana iya sawa in macen ba ta da hankalin da za ta iya bitin mind namiji, ita za ta ƙawata mata, ai kaza zaki masa, in kika takura shi akan kaza, in dai na son ki zai yi kaza. Kai, idan fa munafuka ta kware hajiya, wallahi duk abin da ka ci a gidanka wallahi sai ta ci. Wallahi duk abin da ka ci a gidanka, ka soya kaza ka hana makwabta, to fa sai an kai wa munafukan nan. Wallahi sai an kai mata. Tana zaune wallahi sai ta ci. Tana kunna maka wuta a gidanka, ta hana ka zaman lafiya da matarka, kazalika duk wani abin da ka kawo na kayan daɗi sai an ajiye mata. Wannan shine fa sharrin munafuka a cikin al'umma. Ifsad alal ard. Barna, yaɗa barna a doron ƙasa. Duk wata munafuka da ka samu yaɗa barnanta ya wuce tunaninka. Allah ya sawake. To idan ka zo kana mata wa'azi, sai ka ce mata wa iza qila lakum la tufsidu fil ardi, ka ce mata daina hada gulma tsakanin mata, daina hada wa mijinki zafin kai, Daina zubar masa da mutunci a cikin anguwa. Sai ta ce a'a, qalu inna ma nahnu muslihuna, ai mu muna ba su shawari ne a cikin anguwan. Ai ina ba ta shawari ne kawai, ni alaka ta da ita in na ga ta yi kuskure ne in gaya mata gaskiya. Haka na ta faɗa, amma haka abin yake? A'a, ala innahum humul mufsidun, su ne ainihin masu barna din, walakin la yash'uruna, amma ba su sani ba. Ita fa barnan take, amma tana ɗaukan barnanta matsayin gyara ne. Kin hana mata zaman aurenta, kin sa mata tana yin abin da bai dace ba wa mijinta, kin sa ta taki biyayya wa mijinta, duk abin da mijinta ya kawo yana so ko baya so sai an kawo miki kin ci, kuma ki ce wai gyara kike yi? Ta ina ya zamo gyara? Kina barna dai, barna kike yi, barna kike yi. Allah ya shiryar da mu. Allah ya ce amma inda da ka zauna da ita, saboda ta yi kwas a munafunci, ta yi digiri har ta tafi masters. Sai Allah ya ce wa minan nasi man yujibuka qawluhum fil hayati dunya. Wallahi idan ka zauna da ita kana taɗi da ita ba da ka taɓa ce munafuka ba ce. Wa yushiru Allah ala ma fi qalbihi, amma Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyanta. Wa huwa aladdul hisab, ga tsananin musu. Wallahi in ta faɗa miki magana, in ta zauna ta tsara miki zance, in kika zo aka ce ki ita ta faɗa, sai ta ce a'a, haba, yaushe zan gaya miki kaza alhalin kaza kuma, shikenan ta rusa ki. Sai a yadda da magana ta ce wancan gaskiya ki ji tsoron Allah ki daina ƙarya, alhalin ita ta gaya miki fa wallahi. Aladdul hisab. Wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yulika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. In kaga ta fito daga cikin gidanta, sa'a fil ardi, da ta tsallaka ta shiga gidan wance, liyufsida fiha ne dan ta yi barna ne. Mijin bai aike ta ba, bai san ta fita ba, bai kuma ce je ki gidan wance ba, amma tana sa kafanta a waje, to ki san ranan fa gidan su wance ya shiga uku, sai ta haɗa kisisina a gidan. Allah ya sawaki, Allah ya shiryar da mu. Siffa na gaba na munafuka, al-istihza bil mu'minin. Duk wata munafuka zaki ga in ta ga mutum mai addini tana masa izgili. Malami za ta masa izgili, malami za ta raina shi, malami za ta faɗi bakar magana a kansa, malami za ta masa sharri, malama za ta mata sharri, mai addini wacce ta gabata kula ta a cikin anguwa ta hana ta shiga gidanta, to za ta mata sharri. Wannan shine siffan duk wata munafuka. Al-istihza, izgili, wa ta'an da suka bil mu'minina ga mutanen kirki. Duk wata munafuka da ki samu ba ta kaunan mutumin kirki. In ta ga malami gaban ta faɗuwa yake yi. Saboda me? Shedan da hidiman Allah ba sa haɗuwa. Yawa, akwai wata cikin ɗalibanmu a makaranta wani lokaci, mijinta ya shasha kawo ƙaranta, sai take cewa wata rana ana karatu haka, an yi ta fama da ita kafin Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu a makaranta aka ɗan gyara ta kaɗan ta gyaru. Wata rana ana zaune sai take cewa wallahi, ta ce mun wallahi malam, idan ana karatu wani lokaci, ta ce wallahi idan na kalli idanunka razana nake yi. Na ce to akwai munafunci a jikinki ƙwarai da gaske. Na ce akwai munafunci a jikinki. Me dalili? Saboda duk wani munafiki idan aka haɗa shi da hanyar Allah, da hanyar Allah ba sa haɗuwa. Lokacin da kake karantar da hanyar Allah, to shi a lokacin fa zuciyarsa girgiza take yi, a tsorace yake, a razane, a razane. To ba kamata yake ji tsoron malamin da dai magana ba, tsoron wa zaki ji? Tsoron Allah ya kamata ki ji. Allah ya shiryar da mu. Alaman munafunci ne, alaman munafuka ce, shine a same ta mene? Tana yin izgili wa mutanen kirki, ta raina su, tana sukan mutanen kirki. Duk wani malami a anguwa sai ta zage shi. Saboda me? Saboda ta riga ta san babban matsalanta a rayuwa shine wa? Malamai. Dan su ne suke haska wa mutane. Yawa, yanzu a ina da haska miki wannan munafuncin? Shine, bari gyara. To saboda haka yana daga cikin abin da ya shafi wato ainihin siffofi na munafunci shine faɗa da mutanen kirki.
Haka duk wanda take so ta gama da duniya lafiya, duk bigiwanki mutanen kirki, ki kiyayi tajrihin su, ki kiyayi abin da ya shafi wato ainihin su kansu. Allah madaukakin sarki yana faɗa ya ce ya hazarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi sudurihim. Munafikai suna tsoron wata sura ta sauka, ko a ce za a yi wa'azi a anguwa, ana ce za a yi wa'azi da kiga tana tsorace, saboda tana ga mene halinta za a faɗa. To haka munafikai a zamanin manzon Allah suna tsoron mene? An tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi sudurihim. Sura kada ya sauka wanda zai ba da labarin abin da ke cikin zuciyarsu. Yawa, ana ce an yi wa'azi a makaranta, ko an yi wa'azi a anguwa, ko an yi wa'azi akan kaza. Ta ce to kuma yau akan me ma aka yi, ko ma magana me aka yi yau kuma sai Allah. Tana tsorace. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Allah ya ce Allah zai fitar da abin da suke jin tsoro. Duk abin da take tsoro din sai ta ji. Munafunci da take kullawa sai ta ji. Hada waje kashe auren mata da take a cikin anguwa sai an gaya mata. Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, la yaquluna, sai su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, sai su ce ai kawai muna dan wasa ne da dariya, dan daba ne ake hadawa cikin anguwa, dan wajen sayan kayan miya ne an hada yi tadi. A'a, Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'un la ta'tadiru kar kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce kar su ba da uzuri sun kafirta bayan imaninsu. Allah ya sawaki. Siffa na gaba na munafuka shine alhalafu kadhban sitran li jara'imihim. Yawan rantsuwa, kuma rantsuwa akan ƙarya, saboda ta kare abin da ake zarginta da shi. Ba fa za ta taɓa yadda ba sai ta yi ƙarya. Za ta haɗa munafunci, kowa fa ya san laifinta ne, duk anguwa kowa ya fahimci laifinta ne, amma kuma za ta yi ta ƙirƙiran ƙarya don ta wanke kanta. Alhalin ba za ta wanku ba. Abin da ya kamata shine ki wanke kanki a gaban Allah, ki ji tsoron Allah, ki wanke kanki. Wanke kanki shine ki aikata aiki na ƙwarai. Wannan shine. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsuwa a wajensu ya zamo garkuwa. Fasaddu an sabilillah, sai suka kauce hanyar Allah dan su toshe hanyar Allah. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa. Ta yi amfani da rantsuwanta da ƙarerayinta ta raba ki da aikin alkhairi. Ta yi amfani da rantsuwanta da ƙarerayinta ta raba ki da abin da ya shafi wato ainihin makwabciyarki. Ta raba ki da aikin alkhairi, ta raba ki da zuwa makarantanki, ta raba ki da mu'amala tare da mutane lafiya a anguwa. Wannan shine ittakhazu aymanahum junna. Da ƙarerayinta da rantsuwanta duka sai ta ɓata tsakaninku. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun. Tir da abin da suke aikatawa. Tir da kalan aikinki. Tir. Kowa ba zai faɗi alheri a kanki ba sai sharri. Allah ya ce tir da irin wannan aikin. Allah ya shiryar da mu. Abu na gaba, alfarahu washamatata fi masaibil mu'minin. Alfarah. Da ka ga siffar munafuka shine da ta yi farin ciki a lokacin da wani abu ya same ki. In aka ce an shiga an miki sata, in ta zo tana ba da labari sai ta yi dariya tukunna. Wallahi sai ta yi dariya, har tsugunawa sai ta yi. Tana dariya. Kin ji an sace zannuwan wance kyal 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 kyal. Wallahi wance an yashe ta. Sai mu ga ta faɗi, ai hijaban gaba ɗaya in ga miki an sace. Sai ta tuso dariya a gaba. Alfara tana farin ciki. Ke fa aka miki satan baki faɗa a anguwa ba, amma wallahi tana ji kaf anguwa kowa sai ya sani. Kar ki ce a'a dan a miki jaje ne, a za ta faɗa nan ta yi dariya, ta zallaka ta faɗa can ta yi dariya, dan ta ga wai me zai faru bayan nan. Me zai faru bayan nan shine damuwarta. Allah ya shiryar da mu. Munafiki, Allah ya ce in tusibka hasanatun tasuhum. In munafuka ta ganki cikin farin ciki, ta ganki bulbul, sai ta fara batun kai yayi dai ko kina da ciki ne? Yawa. Me ya dalili? Ta fi so ta ganki ash'asa a gabara, ta ganki a yamutse, ta ganki a yankwane, ta ganki kina dame, kina tafiya kaman kina magana ke kadai. Kisiya ta hargitsa ki, haka take buƙata.
Amma ta ganki kina kiba kina bullo, ta ce, "A'a, wance ko kin samu karuwa ne?" In tusibka hasanatun tasu'uhum, tana kallon ki da farin ciki sai ranta ya ɓaci. Wa in tusibka musibatun, idan ta ganki cikin bala'i, in ta ganki cikin musiba, wa in tusibka musibatu yaqulu, sai su ce, "Kad akhazna amrana min qablu wa tawallaw hum farihun." Sai su ce, "A ai ni ma in gaya miki, a baya mijina doya da kwai a gidanmu sai mun ture." Ba haka ba ne? Yawa. Amma yanzu dai abin sai a hankali. Yawa. To wannan shine aikin munafiki. Allah ya shiryar da mu. Munafuka aikinta ne al'amru bil munkar wan nahyi anil ma'ruf. Duk wani al'amarin da kika sani na aiki ne na alkhairi, to ita fa munafuka ba ta kaunansa. Tana hani ne da kyakkyawan aiki, tana umarni da mummunan aiki. Ah, ga misali nan kusa da ke, hajiya. Hajiya, umarni fa aka yi daga masallaci, aka yi nasiha, aka ce mata su zauna a gidajensu. Amma ƙungun munafukan mata a anguwan nan su suka fito suka ce mene? Su ba wanda ya isa ya hana su. Suna hani, ana muna umarni da kyakkyawan aiki, suna mene? Suna hani, muna hani da mummunan aiki, su suna umarni da mummunan aiki. Wannan shine kuna gini suna rusawa. Kuna gini suna rusawa. Misali kusa da ke nake baki dan ki gane. Duk wata munafuka siffanta ne wannan. Ta rusa ki, ta raba ki da Allah, ta raba ki da muminai mutanen ƙwarai, ta raba ki da mutanen kirki, ta haddasa gaba a cikin anguwa, wance da wance ba sa shiri, wance da wance wance ba sa shiri, wance ta ce an yi gulmanta, wance ta ce an ci namanta, wance an ce ta yi kaza, wance an ce tana bin bokaye, wance an ce ta yi kaza. Wannan fa shine aikin munafuka a cikin anguwa. Kullum aikinta shine me? Umarni da mummunan aiki, hani da kyakkyawan aiki. Malamai su fito ta zage su, mutanen kirki ta gansu ta hantare su. Allah ya shiryar da mu. Kai, siffofin munafuka yana da yawa. Daga cikin siffofin munafuka akwai at-tagrir bil mu'minin. Takan ruɗi muminai. Sai ta raɓe ki. Aini duk abin da kike jin ake faɗa kai na wallahi ba halina ba ne. Ta raɓe ki ne kwana biyu. Za ta saki tagumi kwanan nan. Sosai. At-tagrir, ruɗu. Sai ta ruɗiwa, sai ta ruɗe ki a matsayinki na mumina. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa. Alam tara alladhina nafaqu, Allah ya ce baka ga waɗanda suke munafukai ba ne, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna faɗa wa ƴan uwansu kafirai, sai Allah ya sifanta su da kafirai ƴan uwansu ne. Min ahli kitab, daga cikin wanda ba su littafi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. In kuka tashi za ku fita yaki, za su ce za mu fita tare da ku. Wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutilu lanansurannakum, in kuka ce wa in qutiltu lanansurannakum, in kuka tashi za ku yi yaki za mu taimake ku. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna, amma Allah ya ce ni na san ƙarya suke yi, ba za su iya ba. Wallahi in ta ce miki za ta taimake ki akan wani abu, ƙarya take yi, ba za ta iya ba. Duk abin da ta gaya miki kusan ƙarya ne, ba za ta iya ba. La in ukhriju la yakhrujuna ma'akum wa la in qutilu la yansurannakum wa la in nasaruhum la yuwalluna al-adbara thumma la yunsarun. In kuma ta ce da ta taimake ki, to sai an je kusa da ayi abin sai ta ja jiki ta baki waje. Da ta haɗa munafunci a ce za a je a samu wancan ɗin a warware magana, ta ce eh in da a je ma a kira ni. Sai an tashi za a je kawai sai ta zo ranar ta ce miki wallahi ciwo kaina ne yake ciwo, yanzu baban suwa ne hana ni fita. Ba za ta ba. Sai yanzu aka kira ni mahaifiyata bata lafiya, yanzu ku je duk abin da aka yi zan je. Wannan shine munafunci, cikakken munafunci kenan. Wallahi duk mai wannan siffan ta shiga uku. Wallahi kin shiga uku. In kika ɗauki wannan siffan, wallahi kin shiga uku. Allah ya shiryar da mu. Siffa na gaba, ita fa munafuka sai a hankali. Shi yasa kawai hajiya kin gani tsakanin kike da munafuka, haihata haihata limatu aduna, kina can ina nan. In ba za ta shiryu ba, in ba za ta shiryu ba, in ba za ta shiryu ba, to kowa ya sha talayi a kanta. Ba ke ba ita, ba ke ba ita, in dai ba za ta shiryu ta gyara halinta ba.
Shine Allah ya shiryar da mu. Yana ɗaya daga cikin siffofinsu mafi muhimmanci wanda kowane munafiki yana yawo da shi a jakansa. Kowace munafuka tana yawo da shi a jakanta. Wannan munafuncin shine abu na farko, akwai khiyanatul amana, cin amana. Zaki yadda da ita ki gaya mata magana, yanzu za ta ɗauka sai ta juya shi, sai ta mai da shi wani abu na daban. Akwai alkazubu, ƙarya. Duk wani munafiki akwai yana yawo da jakansa. Shi yasa akwai wani shiri da ake a rediyo Kaduna, sunansa Jakan Magori. Ina ganin tsofi a nan sun san Jakan Magori. Yawa, Jakan Magori. To duk wata munafuka da jakan magori a mene a tattare da ita. Jakan magorin nan a cikinsa kin ga akwai cin amana. Tattare da shi akwai ƙarya. Tattare da shi akwai yaudara. Wal fujuri, akwai fajirci. Inda al-mukhasama, a lokacin da kuka yi rikici da ita. Kuna rikici da ita, to da ta gwada miki ta fi ki munafunci. Ita da ta munafin, ita fa da ta tada fada a gidan. Ta buge ki, in mai gidan ya dawo kuma ta hada munafuncin da kika yi wasa, sai ke ne da ki bar gidan. Wannan shine. Allah ya shiryar da mu. Abdullahi bin Amr yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. Abubuwa huɗu duk wanda ya kasance a cikin su ya zamo cikakken munafiki, original, ba photocopy ba. Abu na farko sai ya ce wa man kanat fihi khasla min hunna kanat fihi khasla min an-nifaq. Duk wanda yake banta da wannan, to yake banta daga mene? Ya samu abin da ya shafi al'amari na munafunci. Shine mene? Abu na farko, a samu iza tumina khana, idan aka bashi amana ya ci. Abu na biyu, iza hadasa kadaba, in yayi alkawari ya saba, in yayi magana ya ƙarya kai. Wa iza ahada gadara, in yayi alkawari ya saba. Wa iza khasama fajara, in an yi husuma da shi yayi fajirci. To wannan duka alamar munafurci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana umarni da mu nisanci wannan. Munafuka takan wayi gari ne at-takasul fi ada'i salati, ba ta iya yin sallah akan lokaci. Duk lokacin da aka tashi da yi sallah da kaga jikinta a mace yake. War riya, tana son aikin riya. Aikin riya. Kina iya ganin ta a hanya ta sayo cizi wa ‘ya'yanta, ita ta haƙura ta damƙa miki gaba ɗaya. Amma kar ki ce dan Allah ta yi, sai me? Munafunci. Yawa, saboda riya ba ta yin abu dan Allah, sai dai dan mene? Dan ayaba mata. Abu na gaba kuma ba ta da fuska ɗaya, muzabzabi na baina zalika ne, la ilaha ula'i wala ilaha ula. Ke da kanki da ki zauna ki kasa gane mai ta fuskanta ɗaya. Abu na gaba, mutalawwinun bi aksar min al-launi. Munafuka tana canja fuskoki. A yau za ta zo miki ne a mutumiyar kirki, jibi ta zo kuma a mutumiyar banza, gata ta canja yanayi, haka ne. Kuma bayan haka munafuka takan wayi gari ne harshenta in ta haɗu da ke ta san kalan irin zaman da ya kamata ta yi da ke tare da harshenta. Wannan kenan. Shine wani malami yake cewa yu'tiki min tarfil lisani halawatan, sai ya ce wa yarugu minka kama yarugu tha'labu. Yace za ta gaya miki magana mai daɗi lokacin da take mini tare da ke, yanda kika san tana baki alewa ki sha. Amma kina ba da baya fa, in ta tashi saran ki da ta miki sara ne da dafi yafi na maciji zafi. Allah ya shiryar da mu. Wayannan siffofi ne duka wanda ya kamata kowace munafuka ta yi ƙoƙari ta nisanta. A gurguje, daga lokaci ya ja, sababin da ke sa mutum ya zama munafiki. Ta yaya ake mutum ya zama munafiki? Daga ciki akwai alhikidu shadidu alal Islami wal muslimin. Tsananin gaba da musulmai kan sa mutum ya zama munafiki. Duk wani musulmi yayi abu ba zai burge ki ba. To wannan alamar munafurci ne. Abu na gaba, hubbu shahawati wal jahi wal riyasa waz zi'ama wal khawfi min diya'iha. Son matsayi, son matsayi, a ce mu ne manyan mata a anguwa. Yawa. Waz zi'ama da raye-raye, raye-raye shine ita ta isa, ita ai tana cikin mata masu shekaru a anguwan nan. Ko kuma mijinta wane ne a anguwa. To wannan yana cikin dalilan da ke sa ki zama munafuka. Sai ki hattara. Ta yiwuwa mijinki malami ne, sanadin haka ki zama munafuka baki sani ba. Kin fake da malantansa, ana mutunta shi, kina munafunci. Shine kin zama munafuka. Yawa.
To, sa nema wa kai matsayi yana cikin abin da ke sa mace ta zama munafuka. Ku kiyaye wannan. Hubbu duniya, son duniya, ra'asu kulli khati'a. Wannan shine ra'asu kulli khati'a, shine duk wani gurbin abin da ya shafi lalacewa da kika sani. Son duniya, son duniya. Tana son ta ci abu mai daɗi, mijinta kuma Allah bai wadata shi ba. Tana son ta yi kaza, tana son ta yi kaza. To sai ta kama roke-roke. Ta ganki da kaza ta roke ki. Ko kuma da ta je anguwa, ita ba ta da zanin da ya kamata a yi alfahari da shi, ya ta tsallako, wancan da Allah ba na aran Swissless ɗinkin nan, ɗan 30 ɗin nan. Swissless ɗinki na 30,000 ɗin nan. Riƙe yaron nan. Na 30,000 ɗin nan. Ita ba ta da nata, sai ta zo ta ɗa karɓi aro. To wannan dukan shi yana cikin abin da ke sa mace ta koma munafuka. Neman mene? San matsayi. Alibtila wal mihan. Jarra.